Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Najeriya a kan yunƙurin juyin mulkin da aka yi wa Tinubu. Asiri ya toni yanzu-yanzu dangane da yunƙurin juyin mulkin da aka yi da kuma sauke shugaban sojoji da aka yi watakon Christopher Musa, wanda a yanzu haka wasu da yawa suna ganin cewa hakan ba zai hana a yi wa Bola Ahmed Tinubu juyin mulki ba akan ya sauke shugaban sojojin ƙasar Najeriya ya ɗora nasa. Babu shakka a yanzu haka wannan lamari ya kamata a ce in dai kai ɗan Najeriya ne, to ka tsaya ka saurari rahotannin nan domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu dangane da wannan batu juyin mulkin. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da abin da yake faruwa a halin yanzu a ƙasar Najeriya. A kan batun juyin mulkin da aka yi yunƙurin yi wa shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu, har ta kai ta kawo ya sauke shugaban sojojin ƙasar Najeriya wato Christopher Musa. Babu shakka a halin yanzu mutane da yawa sun fito suna tofa albarkacin bakinsu dangane da wannan lamari. Haka zalika wasu da yawa suna bayyana cewa Bola Ahmed Tinubu tsoro ya ji kada a yi mai juyin mulki. Hakan ne yasa ya sauke shugaban sojojin ƙasar Najeriya, kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa suna ganin cewa gaba ɗaya na hannun damansa ya saka bayan ya sauke Christopher Musa. Babu shakka a yanzu haka mutanen Najeriya wasu daga ciki sun bayyana cewa suna so a yi juyin mulki a ƙasar Najeriya, ba don komai ba illa suna tunanin cewa za a samu ci gaba. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a ƙasar jamhuriyar Nijar wasu da yawa da aka yi juyin mulki ba su taɓa tunanin cewa za a samu ci gaban da aka samu ba a halin yanzu. Sai gashi kuma mutanen ƙasar jamhuriyar Nijar juyin mulki ya zama musu alkhairi a ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, domin sakamakon juyin mulkin da aka yi a yanzu haka suna samun ci gaba a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Hakan ne sa mutanen Najeriya su ma a halin yanzu suke so a yi musu juyin mulki, ƙasar ta koma hannun sojoji, sakamakon yadda suke ganin ana samun ci gaba a ƙasar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga wannan cikakken rahoto, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda wannan lamari yake a halin yanzu dangane da wannan batun juyin mulkin. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Wallahi ba komai ba ne illa iyaka dariya da na dinga yi, wai an sauke shugaban 'yan daudu. An sauke shugaban 'yan daudin sojojin Najeriya, ya tabbata dai wannan sunan na 'yan daudin ya hau kansa. Kaga irin nunin da muka dinga yi maka kenan. Allah ya baka dama, ka yi amfani da daman ka, gashi nan wasu sun jawo ma, wasu sun jawo maka. Waɗanda suka so su yi yunkurin juyin mulkin da Allah bai ba su nasara ba, ko kuma mu ce ma za a yi Allah su yarda, gashi nan sun jawo, kai din ma ba a yarda da kai ba. A kullum muna kiran ka cewa dama ce Allah ya baka Christopher Musa. Dama ce Allah ya baka shugaban 'yan daudin sojojin Najeriya, shugaban 'yan daudu an sauke sa. Wallahi wuni ne ina dariya, to wani ɓangaren zan yi dariya, to wani ɓangaren kuma zan yi bakin ciki. Ko banza na yi bakin cikin ce kada aka yi duk tsiya dai gwara Christopher Musa din akan wayanda aka daura din. Muna gaya muku cewa Tinubu ka zaɓen nan ba zai kai shi 2027 ba. Mutane suna gani kamar ƙarya ne. Muna ce muku in dai Tinubu ne akan mulki ba, zaɓe ba zai bar shi je 2027 ba. In kuma ya je 2027, to da ka dangwala katinka da kar ka dangwala katinka, gwara ma kar ka je zaɓen ma ka zauna a cikin gida kawai, saboda shi ne zai ta zarci. Mun gaya muku cewa mulki sai ya koma kudu, to kuma yanzu gashi ya koma kudu. An kwashe shugabannin sojoji ne ya rage muku. Shi yasa muke ta kira ga ɗan daudin sojojin Najeriya. Ka ankara, ba dan komai muke kiran ka ɗan daudu ba, muna kiran ka akan cewa ka ankara ne, lokaci ne Allah ya baka. Lokaci ne Allah ya baka. Yanzu gashi ba wai shugaban sojoji ba, masu gadin gidanka ma ba ka saka gadin da su ba. Masu gadin da suke gadin gidanka ba ko wanda suke bin bayan ka a ofis ba. Masu gadin gidanka ma baka saka kai gadin da su ba.
Gashi nan, na rantsa da girman Allah, mu talakawa mun daɗe da cin ubanmu. Ko kuma yanzu shugabannin Najeriya, yanzu wayanda muke muku kallon ku manya ne, wanda ake amfani da ku ake tozarta Najeriya, ake amfani da ku ake kashe ƴan uwanku, ake amfani da ku ake mai da arewa baya, ake amfani da ku ake rugurguza arewa a lokacin da yake gyara kuɗin shi lafiya kalau. Yau ga inda ku dosa, saura Kashim, saura Shehu Buba, saura duk wasu makarrabai da kuke tunanin cewa Tinubu yana tafiya da su, wallahi duk sai ya kore su, duk sai ya kore su. Ya raba, ya raba, ya raba don kaniyar ku, ya raba. Na rantsa da girman Allah, yanzu za ku zo ku ji abin da muke ji, kuma wallahi sai dai ku bar arewa, sai dai ku bar Najeriya. Zama dai ba sai ya gagare ku. Bayan ya kore ku din kuma zai turo muku DSS, zai turo muku DSS, zo duk abin da kuka mallaka ku raba su da su. Arewa dai ta yi tsirara, ba ta da komai, ba ta da komai ba. Arewa za ta zama ba ta da komai, kuma ba za ta yi koman ba. Manyan za su zama ba su da amfani, ba su isa su faɗa su yi ba, saboda lokacin da za su yi din ba su yi ba. Za a zama ba ku da mutunci a idon Najeriya, ba ku da mutunci a wajen talakawanmu, ba ku da mutunci a wurinmu, saboda babu abin da kuɗi na da mana. Gashi yanzu ya kwashe kowa, duk wani ma'aikaci na ɓangaren sojoji Tinubu ya kwashe shi, ya ba ɓangaren su, ya ba ɓangaren su. Ku ne kuke ganin bai raba ba, ya raba. To na abun ma ba su yi mana komai ba, barantana nasu. Kuna wani magana cewa wai dan ya ce a dage akan tsaro, kuna ganin tsaron wai dan naku ne, tsaron wai dan tsaron arewa ne? A'a, tsaron dan fa yanda za a kare lafiyarsa ne, a kare ya za a yi mulkin sa, a kare ya za a ci gaba da mulkin sa ne fa. Ba wai akan yan arewa ba ne fa, waɗanda ake kashewa, waɗanda ake sacewa. In ma za ku kashe kanku ne, ku je ku kashe. In ma za ku kashe kanku ne, ku je ku kashe. Na rantsa da girman Allah, shugaban ɗan daudin sojoji an sauke sa. Shugaban ƴan daudu tsintsiya dai gwara shi din. Maganar da muke kiran ka, muna ce maka ɗan daudu, muna ce maka kai wani abu din, ba dan komai ba ne, saboda kai yunkurin abin da kai ka kasa yi, wasu waɗanda suka jawo yanzu aka sauke ka din, su da suka yi, kuma su ma Allah da za su yi nasara, su ma Allah da za su yi nasara. Najeriya kenan. Ai yanzu za ku fara shiga bakin ciki. Na tabbatar yanzu duk wani babba a arewa, duk wani wanda Tinubu yake jawo shi kusa da shi, wallahi baya kwana kwana ke bai bacci ba. Duk wani wanda ya san ana tafiya da shi yanzu a mulkin Tinubu, wallahi baya bacci, saboda abin da ya faru ɗin nan ya tabbatar da cewa su ma shi ma ba zai tsira ba. To sojoji ma ba su tsira ba, barantana kai, dan kana wani ministan tsaro, kana wani ministan tsaron lafiya, kana wani ministan kaza, kana ganin ana tafiya da kai, kai waye kai a banza? Tuni za a yi watsi da kai. Ya raba mana arewa, mu da mun san ya raba. Ku ne kuke ganin cewa kamar ba zai tafi da ku ba, ake ta amfani da ku, ake ta kashe yankin ku. Za ku dawo mu zo mu ci uban mu tare, kuma cin uban ku za mu yi, wallahi, wallahi cin uban ku za mu yi. Shi yasa aka ce duk tsiya naka naka ne, kaso naka, kaso yankin ka, kaso dangin ka, saboda akwai duk kadamin da za a kai, dole inda kake kin nan za ka zo kai rayuwa. In kai baka yi rayuwa a nan ba, dangin ka da yan uwanka suna wannan gurin har su mutu ba za su yi farin jini ba. Ina Muhammadu Buhari, ina dangin sa yanzu? Wa ke magana su in ban da bakin jini da ya jawo musu? Shugaban yan daudin sojojin Najeriya an tafi, an tafi, an tafi, an zo, an zo a banza, kuma an tafi a banza. An zo an taimakawa, an taimakawa, an taimakawa kudancin Najeriya, ba a taimaka a arewaci ba, tunda har yanzu ka shiga shaki a arewaci. Ala kwandama wani ɓangaren kuma za mu yi bakin ciki. Tsiya dai gwara kai din dan arewa ne, ko da ba musulmi ba ne ba ne, dan arewa ne. Muna ma kira ne dan kai zuciyan, dan kai yunkurin da abin da waɗansu suka yi yunkuri da sa hannunka aka gano su, to gashi an gano su, kai ma kuma abin ya zo ya tafi da kai din, kai din ma ba a yarda da kai ba. Yahudawa kenan, ai su haka suke, ai abin da zai zo shekara 10 ma sun san da shi, to za su yi ƙoƙari su yi maganin sa. To yanzu ga baki ɗaya zai zama komai daga arewa ne, komai daga arewa, komai. Duk wani ɗan arewa da kuke gani akwai wani abu a hannunsa, sai an kore sa, wallahi sai ya zama babu shi. Haka za mu tashi salin ali. A lokacin da suke maganar tsaro, su tsaron zai kare su, mu kuma a zo a yi ta kashe mu, a yi ta cin uban mu. Waɗanda muke ganin cewa suna da ɗan damar da za su kama da sauyi ma babu su yanzu, mun ci kanmu har da su za a haɗa aka tafi da mu. Sai dai inna lillahi wa inna. A daidai lokacin da aka sauke shugaban sojojin Najeriya, wato Christopher Musa, a daidai lokacin kuma aka ƙara wa 'yan ta'adda ƙarfi, aka ƙara musu ƙarfi. Yanzu wai su tashi su ɗauki bindigu ko su ɗauki mashina.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Najeriya, dole za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai. Haka zalika na san cewa dole ka bayyana ra'ayinka dangane da wannan abin da shugaban ƙasar Najeriya ya yi, wato Bola Ahmed Tinubu, na sauke sojojin Najeriya ya zuba wasu sakamakon yunƙurin juyin mulkin da aka yi mai. Wasu da yawa a lokacin baya sun bayyana cewa babu wani yunƙurin juyin mulki da aka yi, sai kuma a halin yanzu suka ƙara tabbatar da cewa an yi yunƙurin juyin mulki, kawai dai an fito an ɓoye wa mutanen Najeriya ne. Babu shakka a halin yanzu kowa yana fitowa ya bayyana ra'ayinsa dangane da yadda yake gani ya dace a ce a yanzu haka An miƙa mulki a hannun sojojin ƙasar Najeriya domin a ga su ma irin mulkin da za su gabatar a Najeriya ɗin, sakamakon yadda duk wanda yake bibiyar al'amuran ƙasar Jamhuriyar Nijar ya san cewa a yanzu haka soja ne ke mulkar ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, kuma ci gaban da ake samu a halin yanzu ya fi na farar hular da ya gabata, domin kuwa sun bayyana cewa ci gaban da suka samu a mulkin soja ba su samu a mulkin farar hula ba. Hakan yana tabbatar da cewa sun fi son mulkin soja, kuma a yanzu haka su ma sun bayyana cewa suna so shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya ci gaba da mulkar ƙasar Jamhuriyar Nijar, ba don komai ba illa ganin yadda yake kula da al'amuran ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin a koda yaushe. Hakan ne sa kowa a yanzu haka yake fatan alkhairi dangane da labaran juyin mulkin da ake yi akan cewa za a yi wa shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da ka saurara a halin yanzu a matsayinka na ɗan Najeriya? Na san cewa dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da wannan lamari. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.